Barka da zuwa tashar Kannywood TV, kasance da mu domin samun labaranmu a kodayaushe.
Ki riƙe mutuncinki, saboda ke baki isa yau ki fito ki ce ni Alfa ina miki rashin kunya ko kuma ni Alfa na taɓa rena ki ba. Har aka ɗaga ni har na je Kano, ban san da zaman ki ba. Me yasa na ɗaga waya na kira ita Anti Makamashi, ban kira ki ba? Kin tuna? Kina son in tuna miki yadda aka cire ankon aure da kika zo kika saka kanki ba tare da an nemo ki ba? Eh? Kina son kuma in sake tuna miki matsatsalin da kika samu akan kuɗin mutane da kika karɓa, har aka zo ana cewa wai ni da ke mun haɗu mun ci kuɗin ankon mutane, kuma na fito na tsaya miki? Dole sai kin kama sunana? Ai ko a haka aka bari na yi bura uba. Duk waɗannan abubuwan da suke faruwa suna faruwa ne saboda ni. Eh, suna faruwa ne saboda ku kuna da yawa munafukan, kun kasa riƙe bakin ku. In a ko ina kuna so ku nuna kuna da capacity kun kai. So please, I beg, I'm begging of you. Ba na son yi da ke saboda ina da mafaɗa. Sannan ba tsoro ba ne, duk wanda ya sani ya san cewa wallahi tallahi ba a yi tsoron da zai hana Alfa ta fito ta yi magana ba.
Rikici na shirin ƙara kunno kai tsakanin Alfa Charles Borno da Rashida Mai Sa'a. A wani faifan bidiyo da aka ga Alfa Charles Borno ta wallafa a shafinta na TikTok, an jiyo ta tana jan kunnen Rashida Mai Sa'a da ta fita daga cikin sabgarta. Idan ba a manta ba, a baya Alfa Charles Borno da G-Fresh sun yi niyyar yin aure, idan ga sun wallafa wasu hotuna na pre-wedding pics a wancan lokacin. Haka kuma a wannan lokacin an hango Rashida Mai Sa'a, wadda ta yi ruwa ta yi tsaki a matsayin wadda za ta shige musu gaba tare da kai su aka yi musu gwajin HIV. Sai dai rikici ya zo ya samu tsakanin Sadiya Haruna da Alfa Charles Borno. A wannan lokacin aka hango Teemah Makamashi ta je ta ciro Alfa Charles Borno daga police station, wanda a wannan lokacin ba a ga Rashida Mai Sa'a ba. Sai dai a martanin da Alfa Charles Borno take fitarwa, ta bayyana cewa ita Rashida Mai Sa'a idan ba ƙaruwa za ta da kai ba, ba za ta shigo jikinka ba. Duk da Alfa Charles Borno ta ƙara cewa ba ta taɓa yi mata rashin kunya ba, amma a wannan karan tana ba ta shawara da ta fita daga cikin sabgarta, ba ta buƙatar ta a rayuwa.
Har ga Allah na fi son da kin riƙe girmanki, kin riƙe mutuncinki, saboda ke baki isa yau ki fito ki ce ni Alfa ina miki rashin kunya ko kuma ni Alfa na taɓa rena ki ba, ko kuma ni Alfa na taɓa neman wani abu a wurinki ba. Babu abin da na taɓa nema a wurinki. Sannan kuma yadda aka zo Kaduna aka ce za a ɗaga ni, har aka ɗaga ni har na je Kano, ban san da zaman ki ba. Me yasa na ɗaga waya na kira ita Anti Makamashi, ban kira ki ba? Me yasa? Abin yayi miki zafi. Yayi miki zafi saboda ke kina shiga rayuwar mutum ne idan zaki samu ci gaba. That's what I abin da na realizing da ke. Shi yasa na ja rayuwa na, mutumin da duk zaka zauna da shi wanda zai nemi ya taimake ka idan ya san cewa zai samu wani abu a ciki. Wannan ba mutum ba ne da zaka zauna da shi. Da kike maganan wai my friend called you, my friend ya kira ki ya giya miki cewa ga Allah ana so a tafi da ni, ba a so a tafi da ni a cikin motan polisawa saboda za a yi min video a wulaƙanta ni. Ke ne kika taimake ni a wannan lokacin? I can't remember you helping me, and I can't remember me asking anybody to call you. And I can't remember wani daga cikin friends ina telling me that an kira ki an ce ga abin da kuka yi, ga abin da kuka yi, because it wasn't important. It wasn't. Haba, da kike magana cewa kin fita harkanmu, ke a rayuwanki na, can you remember farko da kika gani me ya faru? Farko da kika sa idonki a cikin nawa, kin tuna me ya faru? Kin tuna kallon da kika yi min, kika ce min, "Kai, Alfa fa karamar yarinya ce"? Kin bari suna so su lalata miki rayuwa. Kin tuna? Kina son in tuna miki yadda aka cire ankon aure da kika zo kika saka kanki ba tare da an nemo ki ba? Eh? Kina son kuma in sake tuna miki matsatsalin da kika samu akan kuɗin mutane da kika karɓa, har aka zo ana cewa wai ni da ke mun haɗu mun ci kuɗin ankon mutane, kuma na fito na tsaya miki? Kina buƙatar in tuna miki ne? Dan Allah, kin san me? I respect the fact that ke babba ce. Yes, I respect the fact that ke babba ce. Dan Allah, ban taɓa neman taimakon ki ba.
Ko su ɗaya. Idan ni Alpha na taɓa neman taimakonki, ki fito da taimakonki da abin da ni Alpha na taɓa kiranki na ce ki taimake ni da shi. Kun san mene? It's high time wannan sunana ya fita a bakinku. It's high time sunana ya fita a bakinku. Ban taɓa kiranki na nemi taimako wurinki ba. Dole sai kin kama sunana? Ai ko a haka aka bari na yi bura uba. Duk waɗannan abubuwan da suke faruwa suna faruwa ne saboda ni. Eh, suna faruwa ne saboda ku kuna da yawa munafukan, kun kasa riƙe bakin ku. In a ko ina kuna so ku nuna kuna da capacity kun kai. So please, I beg, I'm begging of you. Ba na son yi da ke saboda ina da mafaɗa. Sannan ba tsoro ba ne, duk wanda ya sani ya san cewa wallahi tallahi ba a yi tsoron da zai hana Alpha ta fito ta yi magana ba. Saboda akwai mutanen da suka isa da ni, sun isa da ni kuma su gana ni ba mu son mu ji. Shi yasa na avoiding. Wannan cewa da kuma na ji labarin ana maganan cewa wai na tsorata, na yi uwar me, na yi uwar me. Bakina ne baya shiru. Ba na gani in bari. Idan ina da gaskiya ba a isa a yi a kaina in tsaya in gani ba. Ban yi magana ba. Shi yasa nake avoiding social media din my time because I don't want to see it and zai yi min kaman za a dake ni ne a hana ni kuka. In za ki tuna da aka zo aka kama ni, kina ɗaya daga cikin mutanen da wasu za su yi tunanin ya kamata in kira ki. Amma ban kira ki ba saboda ina da dalili na. Sannan magana na Daddy da kike kika ce Daddy ya kira ki. Ai Daddy bai kira ki ya nemi wannan alfarmar a wurin ki ba. Idan Daddy, abin da Daddy ya ce miki kenan cewa wai ye za a tafi da ni, a ba a so a tafi da ni a motar hukuma saboda za a yi min video, za a wulaƙanta, dan Allah fito da wurin. Daddy ya miki ba ma kiran ki yayi ba, Daddy bai kira ki ba. Daddy ya chatting ɗinki up ya ce miki an zo an kama Alpha, an zo an ɗauki Alpha an tafi da ita. Haba da Allah. I think you are more than this. Ban taɓa tunanin akwai ranar da za a kawo ranar da har ni zan ansa miki ba. Ban taɓa tunanin akwai ranar ba. Amma na fara ganin kin fara wuce gona da iri. Ba uwata bace ke. Ba ubana ba ne ke. Ba kanwar uwata bace ke, ba kanwar ubana ba ne ke. Sannan da Allah bari in reminding miki. ₦5 baki taɓa bani ba. Ina fatan kina tunawa. ₦5 baki taɓa bani ba. Sannan kar ki manta, a ta asibitin da muka je muka yi test, da mota na muka je. Kin manta ne? Ke kika sa mai a mota? Ban nemi taimakon ki ba. In fact, na tsaya miki akan a lot. Duk waɗanda suke wannan group din sun san me ya faru akan maganan anko. Kuma still na tsaya, na fito na tsaya da ke. Babu wanda ya tura min ₦5 a account ɗina. In fact, an yi an yi in canja account ya zama ya koma account ɗina ne a cikin group ɗin daki. Ba don komai because I respect you. Ba don komai ba saboda na san ba auren zan yi ba. Ba za a tura min kuɗi account a zo a ce maida ba. Kika sako kanki. Kika zo kika yi maganan, kika kira ni ko ba zan yi auren da shi ba, gaskiya ke mai dalilin aure ce. Ban taɓa sani ke mai dalilin aure ba ce sai ranar can. Kika kira ni kika ce wani mutum ya ce yana so na. Baya zama a Najeriya, yana da mata biyu. Na ce an nake miki wasan ce kai anti. Yi mata biyu so ke su kashe ni. Na ce miki uwata fa ita kaɗai na tashi na gani a gidan ubana, ina miki wasa kika kara kira na for the second time. Da kika kira ni for the second time, a nan ne na decide in fito miki. A mutum na fito na ce miki me? Na ce miki anti, dama tun farko babu maganan aure. Na ce shi yasa kika je yana ce miki ban bashi number kowa a family na yayi magana da su ba. Buɗe bakin ki, me kika ce mu? Alpha, dama kin san ba aure ke so ki yi da gaske ba, kika bari na shiga cikin wannan maganan. Na shiga da kafofi na biyu da kafa na dama dama tun can muna magana da ke. Wani relationship ne ke tsakanina da ke? Ko kina so in tuna miki yadda aka cire ankon aure na a asibiti, ina zaune a ido na ina gani? Abin ya ban mamaki da dama. Ina da ƴan uwa, ina da dangi, ina da ƙanne. Yau ko da auta ne na bata cire ankon aure na, auta ki cire ankon aure na ki siyar. Gobe za ta taimaki kanta da kuɗin. Shi yasa na barki kika display stupidity ki, ba dan ina tsoron ki ba. Dan Allah, sunana should stay out of your mouth. Because har yanzu ina respecting ɗinki. Amma na rantse miki da zatin Allah baki isa ki fito ki dinga ƙaryayyaki a kai da I expect you to keep quiet ba. Ba wanda nake tsoro. Zuciya na nake tsoro. Sannan babu tsoron da na ji mutum na yanka. Shekara nawa aka kai ni prison na yi. Kawai dai wayanda suka isa da ni suka ce, "Alpha, ba ma son mu ji kin yi magana akai." Shi yasa na koya ma kaina yanda tun da ne na kankanin lokaci, let me just respect myself.
Ba zan iya ganin in yi shiru ba. Abin da ke faruwa kenan. Amma ai ba yar iska in rasa wanda zan ji tsoronta sai karuwa, shegiyar iska, tsinanniyar mace ma wanda kowa ya riga ya san halinta, yana bibiya, yana sama da kasa da ita, har wai tana fitowa tana ce muku ai capacity ya zama ba capacity ba, wai na ji tsoronta. Kin kai ni prison, na ji tsoronki? Mutum na yanka. Ai ke da an san wasu kullalliyan da ke kullawa, bai kamata ki zauna cikin mutane ba, karya. To a matsayin ki ke da kike na babba, ban yi tunanin zaki biye mu wannan ballagazar ba, Hajiya Gado. So dan Allah, with all due respect, stay out of my life. Ban shiga rayuwanki ba, sannan ko da aka kama ni ban kira ki na baki labarin abin da ya faru da ni ba, kuma har gobe baki nuna min kin sani ba, ni ma na nuna miki ni ban sani ba. Ku kuka iya wannan zaman munafurcin. Na riga na yi regretting bari da na kuka shigo rayuwata a wancan lokacin, kuma har gobe ina yi. Saboda haka dan Allah, stay out of my life. Ba na so in disrespecting ɗinki saboda girmanki da shekarunki kuma da kuma zaman cewa kin girme ni. Mu bar shi a haka. Ita wannan zan iya yi da ita saboda ita 'yar tasha ne, kowa ya riga ya santa a tashanci. So ba na son abin da zaki da zai sa in fito in zo in rena ki a gaban mutane. Dan Allah, stay out of my life. Kamar yadda kika nuna baki san an kama ni ba, baki san abu ya faru da ni ba, I'm not even expecting you ki fito ki yi magana a kaina, Hajiya. So da Allah, stay out of my life. Ki fita daga rayuwata. Ke kika kawo kanki cikin rayuwata, ke kika kawo maganan ke zaki cire anko, ban roƙe ki, ban ce miki komai ba. Ke kika kawo rayuwar kika shigo rayuwata, sannan da aka kama ni ban daga waya na kira ki ba. Ki daina mutane ƙarya, ki daina nuna ke wata ce, saboda ni baki nuna min ke wata bace. Idan ma kina da wannan capacity, ni ban gani ba. Saboda ai masoyinka yana fitowa ne lokacin da kake da problem. Anti Tima Suwale, ina son ki har ƙarshen zuciyata. Saboda ko ba komai, ko Anti Tima ba ta yi min komai ba, na ga ta tsaya ta zauna, har na ga ta sunkuya a gaban hukuma tana ba shi haƙuri a kaina. Yi haƙuri, ya ba minti 5 za mu settle. Amma kuma aka kike kina ina kina claiming an kira.
Barka da zuwa tashar Kannywood TV, kasance da mu domin samun labaranmu a kodayaushe.